Fasaha episode 7. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun ƙara zuwa muku da wannan shirin namu na duniyar fasaha. A shirin mu da ya wuce wanda muka kawo muku wani abu da ya kasance na technology ne, na picture na technology, wanda muka kawo muku shi a matsayin bidiyo, wanda muka kawo muku shi a wancan bidiyon da ya wuce na episode 6. Yau dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Kar manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Duniyar fasaha wanda ke zuwa muku duk sati, wanda yake muku bayani akan abubuwan da ya shafi technology. A wannan ga mun ƙara dawowa a wannan satin, wato wanda yake zo muku a duk ranar Lahadi da ƙarfe 8:30 na dare. Duniyar fasaha, abubuwa da yawa suna zuwa na technology, abubuwa da yawa suna zuwa inda suka shafi technology, abubuwa da yawa suna sauƙaƙe wa ɗan adam aiki, kai dai kawai sai dai in baka san su ba. Hatta a wayarka akwai abubuwa da yawa inda suke sauƙaƙe maka dukkanin wani abu da za ka yi, ko kuma in ce dukkanin wani aiki da za ka yi. Ai kana bibiyar wa'innan abubuwan da za su sauƙaƙe maka dukkanin wani aiki wanda kake son ka yi. Kana bibiyan wa'innan abubuwan wa'inda za su sauƙaƙe maka aiki a cikin kamfaninka, waɗanda za su saka ka riƙa samar da abubuwa masu muhimmanci kuma sannan masu yawa kuma sannan a lokaci gajere, wanda ɗan adam ba zai iya maka wannan ba sai dai injina wanda za su iya maka, za su iya samar maka da abin da ɗan adam zai iya samar maka da shi a sati a lokaci guda. A sati ɗaya kafin mutum ya samar maka da ɗan adam abu ɗaya a sati ɗaya, to a kwana guda wannan injina idan ka saka injina sai maka wannan aikin, to za su iya samar maka da wannan ayyukan. Wannan ba wata damuwa ba ce ba idan har kana da wani kamfani, ko kuma in ce kana so ka sauƙaƙa kanka ayyuka, ko kuma kana so ko da ace ɗinki ne da dai sauransu. Akwai injina da yawa wanda za su sauƙaƙa maka dukkan wani abu da kake son ka ɗinka da dai sauransu. Sai dai ko idan baka da kuɗin siya, ko kuma in ce baka da tsarin siya, ko kuma in ce kana da ma'aikata da yawa ba za ka iya horon ma'aikatanka ba. Amma dai dole ne ka nemi injina domin su riƙa taya ka wannan ayyuka, domin yanzu ba a ɗaukan ma'aikata da yawa, sai dai a ɗauki injina wanda za su yi wannan aiki, sai dai a ɗauki ma'aikata wanda masu kula da wannan injinan. Ka ga daga yanzu ma sai dai kana da karatu za ka samu aikin yi, sai ka iya kula da wa'innan injinan sannan za ka samu aikin yi.
Auto driving mode activated.